Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji bayan nuna goyon baya da yunkurin juyin mulki a ƙasar Burkina Faso da kuma bawa sojojin Najeriya shawara hamɓarar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya tsallake rijiya da baya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ana ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin Ibrahim Traore. An sake farmaki Ibrahim Traore inda ya tsira daga wani hari da 'yan ta'adda suka kai masa a yunkurin hamɓarar da gwamnatinsa. Shugaban rikon kwarya na ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya tsira daga wani sabon yunkurin kisan gilla da aka kai masa cikin dare a hanyar dawowa daga buɗe wani aiki, kamar yadda majiyoyi daga gwamnati da wasu kafafen yada labarai a cikin gida suka tabbatar. Rahotanni sun nuna cewa an kai harin ne yayin wani taro ko tafiya da shugabannin ke yi, inda wasu ba a san ko su waye ba suka yi yunkurin hallaka shi. Duk da haka, jami'an tsaro shugaban sun yi nasarar kare shi, kuma an samu da dama daga cikin masu yunkurin kisan an hallaka su a fafatawar da ta biyo baya. Wannan ba shi ne karon farko da aka yi ƙoƙarin kashe Traore, wadda ya karɓi mulki a watan Satumban 2022 ta hanyar juyin mulki. Tun bayan karɓar mulki ya fuskanci barazana da dama daga kungiyoyi masu ɗauke da makamai da wasu daga cikin sojoji da ke adawa da salon mulkinsa. A halin yanzu an kara saurara matakan tsaro a kusa da shugaban tare da aiwatar da bincike domin gano wadda ke da hannu a yunkurin. Hakan na zuwa ne bayan shugaban ƙasar Faransa da na Amurka sun yi Allah wadai bisa yunkurin juyin mulkin ƙasar Ivory Coast. Sun yi kira ga hakan wani babban zalunci da sojoji ke ƙoƙarin yi, inda suka bayyana cewa tun shekaran jiya aka hana al'umma zaman lafiya. Haka zalika, an kai wa shugaban ƙasar Burkina Faso harin ne yayin da ya buƙaci sojojin Najeriya su kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasar Burkina Faso Dai Traore ya yi kira ga sojojin Najeriya da su karɓi mulki daga hannun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewa halin kunci da 'yan Najeriya ke ciki na siyasa da tattalin arziki ya fi abin da ke faruwa a Cote d'Ivoire. Don haka ya dace a Najeriya ma ta tashi. Wannan jawabin ya zo ne bayan juyin mulki da yake ƙoƙarin faruwa a Ivory Coast, inda ake zargin Faransa na goyon bayan shugaban ƙasar da aka kifar. Rahoton sun tabbatar da cewa shugaban ya tsere zuwa ƙasar Ghana domin neman mafaka, yayin da wasu suke cewa ya yi batan dabo. Ibrahim Traore ya bayyana lokaci ya yi sojojin Najeriya su shiga tsakani don ceto al'umma daga halin ha'ula'i da kunci da suke ciki. Talauci da rashin tsaro sun yi wa ƙasar katutu, amma shugabanni sun kasa ɗaukar matakai. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.